Assalamu alaikum. Facts and truth about idan mace ta fara tsufa. Idan mace ta fara tsufa, akwai abubuwa wanda suke faruwa da ita when it comes to sex life ɗinta. Tsufa yani kamar a ce 40, 45 haka. Wa'annan lokutan 38, 35 zuwa 40, 45 haka. Idan mace ta kai wa'annan lokutan, fact about sex reactions ɗinta, body wannan ɗinta akan abubuwan da suke fi so a wannan lokacin, za ku ga cewa mace kamar sha'awar ta karuwa yake yi, tana son jima'i sosai. Har wasu ma za su ga cewa tsofaffin mata sun fi son yara ƙanana saboda wannan service ɗin da ake yawan musu. So yana da amfani kamar haka: yana easing ɗin symptoms na menopause ɗinsu. Menopause ne wani lokacin da mace take kaiwa na daina al'adanta. So kafin wannan lokacin akwai wani symptoms da mace take samu, symptoms da take samu zuwa wannan lokacin, ko kafin wannan lokacin ko bayan wannan lokacin. So jima'i or sex, mata suna son jima'i zuwa wannan lokacin, ana so a dinga musu saboda yana easing, yani yana sauƙaƙe musu wasu symptoms da ake samu, wasu abubuwa da yake faruwa da su, because ana samun canji na hormones na jiki. So sex yana kawo musu sauƙin samun wa'annan matsalolin. Matsalolin da suke samu shine kamar mood swing, yawan bacin rai haka kawai. Mace tana zaune ta ji ranta ya ɓaci, ta rasa mai ke mata daɗi, wata ma kuka, ta dinga yawan yin kuka. So idan tana samun wannan al'amari, ana ɗin gyaggyara shi yadda ya kamata, ana mata shi, yana sa ta ji wannan damuwan da mood swing ɗin nan yana raguwa. Kuma yana strengthen din private parts ɗinta, pelvic ɗinta, yani maranta, yana strengthening ɗin shi, yana sa mishi ya dinga ƙarfi saboda abun yana yi kamar exercise ne. So tsufa ba zai sa, because idan mace tana tsufa, garkuwan jikinta na sakewa, gaɓoɓinta wa'annan gurin suna buɗewa, suna sakewa. So idan ana yawan yin sex, yana yi kamar yana tightening ne, yana kamar exercise ne, yana ƙara mata ƙarfin gurin nan da sauransu. So wannan sha'awan yana ƙara masa lafiya. Su ma suna son yi a wannan lokutan saboda akwai wani sinadarai da jikinsu yake sakewa, suna buƙatan shi. Kuma yana rage musu bushewan gaba, because idan mace ta zo ta shiga menopause ɗin nan, wannan lokaci na rashin haihuwa, na rashin al'ada da suke shiga mata idan an tsufa kenan, ana samun matsaloli na bushewan gaba, gabansu yana bushewa. So idan ana yi, yana hana su bushewan gaban nan, kuma yana yawan sa su suna yawan jin sha'awa. Wannan sha'awan yana sa gabansu yana yawan buɗe, yana zama so wet, suna jin daɗin jima'i. And then suna da sweetest. Duk wanda ya saba mu'amala da babban mace, za ku ga cewa mu'amalan shi da karama bai cika so ba, saboda ta fi daɗi. Irin manyan mata suna da daɗi because sun experience, suna da experience, sun wuce wani lokacin da cewa suna tsoron yin ciki ko kuma suna tsoron a ce ba su iya ba. Sun san komai, sun kware, su san da za su yi su sa namiji ya zama samu orgasms, ya ji daɗi. Sun san da za su yi su gyara jikinsu, sun san da za su yi cleanliness na jikinsu, tsafta na jikinsu, hygiene ɗinsu da sauransu. Sun san yadda za su yi su yi shi, sun san yadda za su gyara, sun san me za su sha su yi daɗi, sun san wani irin style za su yi maka. Suna yin shi out of experience, kun gane? So wannan abun yana sa ƙara sa tsofaffin mata suna da have taste, suna da daɗi, suna da very sweet, yeah, suna da gyara, sun experience wa'annan abubuwan. So kuma idan suka fara tsufa, ana son su dinga yawan cin vegetables da kuma kula da sun iya kula da lafiyansu sosai. Cin vegetables, cin fruits, wa'annan abubuwan yana ƙara musu lafiya da kuzari da kuma yawan son yin jima'i. So idan kana da wata dattijuwa wanda ta fara tsufa, so ya kamata ka dinga kulawa da ita sosai. Eh, za ku ga wayansu da yawa mata suna son samari, su fara tsufa suna son maza, suna son samari, suna son jima'i. Ba laifin su ba ne ba, hormones din ne haka yana musu haka. So ana son mata ma idan kun fara tsufa ku fara exercise, saboda wa'annan abun yana taimakon ku wallahi kafin ku shiga wannan menopause ko kuma in kun shiga wannan lokaci. Yawa, sai kuma bladder control. Sex a wannan lokacin yana sa musu bladder control. Bladder control shine Kun san cewa idan mace ta fara girma, risk na riƙe fitsarinta, na yawan riƙe fitsarinta yana ɗan matsala, yana ɗan wahala. So wasu suna ga suna yoyon fitsari, wasu ba su iya riƙe fitsari. Ga da su da masu ciki ba su da bambanci. Yanda mai ciki ba ta iya riƙe fitsari ba, haka idan mace ta fara girma ba ta iya riƙe fitsari sosai. So daga ta ji fitsari kawai ta je ta yi shi, ba ta iya riƙe fitsari ko kaɗan, ba ta iya riƙe fitsari. So yin jima'i a wannan lokacin yana sa babban mace, yana taimakonta sosai, saboda yana ƙara mata wannan ƙarfi na bladder ɗinta, yana strengthening mata shi ma bladder ɗinta, ta ji cewa yana da kuzari saboda za ta iya riƙe fitsari da sauransu. Allah ya samu dace.